Da sunan Allah Masani, Aminu Isa Waziri ke muku barka da zuwa darasinmu na lissafi da Hausa. A cikin darasinmu na yau, za mu yi bayanin ma'anar highest common factor, sannan kuma mu nuna yadda ake nemo highest common factor na lambobi. A cikin darasinmu akan factor da kuma common factor a baya, mun ce ma'anar factor da Hausa ita ce cikakkiyar lambar da za ta raba wata cikakkiyar lambar daidai ba tare da raguwa ba. Sannan muka ce ma'anar common factor ita ce lambar da za ta raba lambobi biyu ko sama da haka daidai ba tare da raguwa ba. Tambaya ta farko a cikin wannan darasi ita ce, menene highest common factor da Hausa?
Highest common factor da Hausa ita ce rabau ta kowa mafi girma, wato lambar da ta fi girma a cikin common factors na lambobi.
Duk lambar da ta fi girma a cikin common factors na lambobi ita ce highest common factor.
Wato rabau ta kowa mafi girma.
Misali, 2 za ta raba 30 gida 15 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 36 gida 18 daidai ba tare da raguwa ba. 3 za ta raba 30 gida 10 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 36 gida 12 daidai ba tare da raguwa ba. Sannan 6 za ta raba 30 gida 5 daidai ba tare da raguwa ba. Sannan ta raba 36 gida 6 daidai ba tare da raguwa ba. Kowace daga cikin waɗannan lambobi guda uku, wato 2, 3 da 6, rabau ta kowa ce ta 30 da kuma 36. Amma 6 ita ce rabau ta kowa mafi girma saboda ta fi sauran girma. Misali na biyu, 2 za ta raba 48 gida 24 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 60 gida 30 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 72 gida 36 daidai ba tare da raguwa ba. 3 za ta raba 48 gida 16 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 60 gida 20 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 72 gida 24 daidai ba tare da raguwa ba. 4 za ta raba 48 gida 12 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 60 gida 15 daidai ba tare da raguwa ba. Sannan za ta raba 72 gida 18 daidai ba tare da raguwa ba. 6 za ta raba 48 gida 8 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 60 gida 10 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 72 gida 12 daidai ba tare da raguwa ba. 12 za ta raba 48 gida 4 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 60 gida 5 daidai ba tare da raguwa ba. Za ta raba 72 gida 6 daidai ba tare da raguwa ba. Saboda haka kowace a cikin waɗannan lambobi guda biyar, wato 2, 3, 4, 6 da 12, rabau ta kowa ce ta 48, 60 da kuma 72, amma 12 ita ce rabau ta kowa mafi girma saboda ta fi sauran girma. Menene ma'anar highest common factor?
Rabau ta kowa mafi girma.
Idan na ce rabau ta kowa mafi girma, me nake nufi da Turanci?
Highest common factor.
Tambaya ta biyu ta ƙarshe a cikin wannan darasi ita ce, ta yaya ake nemo rabau ta kowa mafi girma ta lambobi? Ta yaya za ka nemo rabau ta kowa mafi girma ta 18, 24 da kuma 32? Mataki na farko shine sai ka nemo prime factors na 18, 24 da kuma 32. Mataki na biyu, sai ka ware lambobi gama gari daga cikin prime factors na 18, 24 da kuma 32. Idan lamba ɗaya ce tak gama gari, Wannan lamba ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 18, 24 da kuma 32. Idan lambobi biyu ne ko sama da haka gama gari, to sai ka yi sau a tsakaninsu. Amsar da ka samu ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 18, 24 da kuma 32. Idan lamba ɗaya ce take gama gari a karo da dama, to a nan ma dai sau za ka yi. Amsar da ka samu ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 18, 24 da 32. Ga prime factors na 18, 24 da kuma 32. Idan kana buƙatar cikakken bayani na yadda ake nemo prime factors na lambobi, to ka kalli bidiyon mu akan prime factors. Abin da zan yi na gaba yanzu shine in ware lambobi gama gari daga cikin waɗannan prime factors. To a nan lamba ɗaya ce tak gama gari, ga ta nan, biyu, biyu, biyu. Saboda haka biyu ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 18, 24 da kuma 32. Misali na biyu, ta yaya za ka nemo rabo ta kowa mafi girma ta 42, 56 da kuma 70? Kamar yadda muka yi a misali na farko, haka za mu sake yi a nan. Matakin farko shine mu nemo prime factors na 42, 56 da kuma 70. Sannan mataki na biyu, sai mu ware lambobi gama gari daga cikin waɗannan prime factors. Kadan lamba ɗaya ce tak gama gari, wannan lamba ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 42, 56 da kuma 70. Kadan lambobi biyu ne ko sama da haka suke gama gari, to sai a yi sau tsakanin waɗannan lambobi. Amsar da ka samu ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 42, 56 da kuma 70. Idan kuma lamba ɗaya ce take gama gari a karo da dama, to nan ma dai sau za ka yi. Amsar da ka samu ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 42, 56 da kuma 70. Ga prime factors na 42, 56 da kuma 70. Abin da za mu yi na gaba shine sai mu ware lambobi gama gari a cikin waɗannan prime factors. Ga su zan ware: biyu, biyu, biyu. Saboda haka ga biyu nan na sauke a ƙasa. Sannan sai bakwai, bakwai da kuma bakwai. Sannan sai in sauke bakwai a nan. Abu na gaba da zan yi shine sai in yi sau tsakanin biyu da bakwai, wanda ya daidai da 14. Saboda haka 14 ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 42, 56 da kuma 70. Misali na uku, ta yaya za ka nemo rabo ta kowa mafi girma ta 24, 40 da kuma 64? Kamar yadda muka bayani a farko, sai ka fara nemo prime factors na 24, 40 da kuma 64. Sannan sai ka ware lambobi gama gari daga cikin waɗannan prime factors. Idan lamba ɗaya ce tak gama gari, wannan lamba ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 24, 40 da kuma 64. Idan lambobi biyu ne ko sama da haka gama gari, sai ka yi sau a tsakaninsu. Amsar da ka samu ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 24, 40 da kuma 64. Idan lamba ɗaya ce gama gari a karo da dama, to nan ma dai sau za ka yi. Amsar da ka samu ita ce rabo ta kowa mafi girma ta 24, 40 da kuma 64. Ga prime factors na 24, 40 da kuma 64. Abin da za mu yi na gaba shine sai mu ware lambobi gama gari daga cikin waɗannan prime factors. To a nan lamba ɗaya ce gama gari ta zo har a karo uku. Ga ta nan, biyu ce: biyu, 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 biyu karo na farko, ga ta nan zan sauke ta. Sannan biyu, biyu, biyu a karo na biyu. Sannan biyu, biyu, biyu a karo na uku. Saboda haka abin da za mu yi, Sai mu yi sau tsakanin waɗannan biyun guda uku, mu ce biyu sau biyu huɗu kenan, huɗu sau biyu kaga takwas kenan. Saboda haka takwas ita ce rabau ta kowa mafi girma ta 24, 40 da kuma 64.
Wannan shi ya kawo ƙarshen darasinmu na highest common factor. Da fatan mun amfani da darasin. Ni Aminu Isa Waziri Ƙarami nake cewa walhamdulillahi rabbil alamin.